Magana cefanarwa, cefanarwa, cefanarwa a Najeriya, me ya rage? Waye ba cefanar ba? Da ni da kai ma da kusan kowa ma duk an cefanar.
Har da mu, Alhaji.
To ai Allah ne kawai ya tsare mu. Yanzu inda ake cewa an yanyanka su a bawa ɗan uwansa, ya mutu ya yanka ɗan uwansa, a bawa ɗan uwansa ya yanka ɗan uwansa, wani irin zuciya shi ya harbe shi. Shi me aka yi masa wannan? Ai ba a kwaife da cefanarwa an masa wannan. Saboda haka magana ce na cewa yaya duk duniya suke dandazo a kanmu akan wannan bukatu nasu, suna ta tunanin ya za su gurɓatattu a cikinmu, su yi amfani da su, su yi kwangida da su, a zo a dasa su a kanmu, a zo a ta kwashe mana arzikin ƙasar nan, ana ɗura mana bashi, an sayar da mai, an sayar da kadarar gwamnati, an ciyo bashi, amma muna cikin masifar talauci da yunwa da cutuka da cututtuka, ba ilimi, ba kiwon lafiya, babu tsaro. To wasu irin masifa ce wannan? Ba gara ma Allah ta shi duk duniya ba gaba ɗaya kowa ya huta, tunda tilas dai sai duniya ta tashi. To kuma kafin duniya tashi, me jin daɗin mu ta shiga azaba, ta shiga azaba tun daga duniya, ba ta kuma in an je lahira ba mu san inda za su tsira ba. Muna fatan Allah ya tsira da mu tun daga duniyar ma tukuna har zuwa kiyama. Saboda haka magana ce na cewa duk wani munafiki yanzu a cikin malamai, da duk wani munafiki yanzu a cikin musulmi, da duk wani mugu, ɓarawo, fajiri, ɗan ƙungiyar asiri, da wakilin Yahudawa, da wakilin Yajuju wa Majuju, da wakilin Nasaru, ya kamata mu gane su, mu san matakan za mu ɗauka a kansu.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya. Ga mu a wannan gaɓa za mu duba batutuwa biyu. Batun farko za mu fara ne da batun yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ke ƙoƙarin ko ta ayyana cewa za ta cefanar da tashar ruwa ta Baro da ke jihar Niger a nan arewacin Najeriya. Shin ya ka kalli wannan batu, la'akari da cewa gwamnatin tana magana cewa kamar ba ta amfana da wannan tasha baya ga matsalolin da suka dabaibaye ta?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To ai faɗan magana cefanarwa, cefanarwa, cefanarwa a Najeriya, me ya rage? Waye ba cefanar ba? Da ni da kai ma da kusan kowa ma duk an cefanar.
Har da mu, Alhaji.
To ai Allah ne kawai ya tsare mu. Yanzu inda ake cewa an yanyanka su a bawa ɗan uwansa, ya mutu ya yanka ɗan uwansa, a bawa ɗan uwansa ya yanka ɗan uwansa, wani irin zuciya shi ya harbe shi. Shi me aka yi masa wannan? Ai ba a kwaife da cefanarwa an masa wannan. Yanzu duk abin za ka yi in mutum ya mutu kuma menene amfaninsa a gurinsa? Duk abin za ka yi in mutum yana cikin masifar yunwa da talauci da cututtuka, me amfaninsa a gurinsa? To saboda haka magana ce na cewa ya danganta kawai me muka yi wa Allah in generality namu. Allah ya jarabe mu da irin waɗannan mutane. Ai kaga mu abin da ke damun mu cewa shine mun ga waɗansu na can farko tun daga jamhuriya ta farko, ni na san su daidai gwargwado. Da ina ɗan ƙarami a lokacin, ba wai wayan in yi zaɓe ko in yi harkokin siyasa ba. Amma ina da yaƙinin irin abin da nake ganin sun yi da kuma irin abubuwan da nake ji sun yi. Musamman tunda ina da ɗan uwa da iyaye cakuɗe da su. Wasu ma su ma iyayen nawa ne kai tsaye. To, i kasance ni ina da cikakken bayanin cewa tun a lokacin Sardauna ina firimiya na jihohin Arewa wanda suke 19 yanzu da Abuja. Ina suna dunkule, shine firimiya na ƙasar na wannan ɓangare. Ya kasance ya ba da kuɗi za a ɓarko teku daga can Legas ta shigo Arewa. Aka biya fam miliyan 53 na wancan lokaci. Fam ɗinmu ta ninka fam ɗin Ingila 1.5 aƙalla ko kusan.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci. A yanzu bamu da fam. Sai sharholiya kurum.
Ya kasance sharholiya, Alhaji.
To menene naira in bar sharholiya? Ai kai dai Allah ya kiyaye mu, za mu zo kan wannan maganan ma. Ya kasance aka yi shugabannin ƙasa 'yan arewa ɗai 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 wajen guda takwas ko fiye. Sun san da wannan magana a ƙasa, tunda ba ni kaɗai na sani ba. Kuma ni ɗin ma da nake an ma ni kaɗai na sani, na sha faɗa. Kuma.
Kuma duk ko san kowannensu ya ji. Amma har yau ba a kawo ta ba, kuma an fidda kuɗin. Fan miliyan 53 na wancan lokaci. To, aka zo duk komai aka ce an cefanar shi. Kuma na gaya maka, Kano mu ne commercial nerve center na Afirka ta Yamma. Mu ne Trans-Sahara focal point. Duk da ake shigowa cikin Najeriya da raƙuma duk ta nan ne. Duk inda za a je Afirka ta Yamma, ta nan ake shigowa. Duk Afirka ta Yamma nan suke zuwa su koma ne, su siya su siyar. Su siyar su siya. Kowa ya koma inda ya fito. Ya kasance filin jirgin saman mu na Kano, wanda ake kira Malam Aminu Kano International Airport a yanzu, shi ne farko a Afirka ta Yamma. Ya kasance duk wanda zai zo daga kowane ɓangare na duniya, in dai a samu zai zo ya shigo Afirka ta Yamma, a Kano zai sauka. Amma yau me magana me ake a Kano? Ina mutanen namu? To, saboda haka dai abin da ke cewa yanzu, ni na san cewa ba mu da wani abu da za mu yi illa mu ga cewa tun da Allah ya azurta mu da ire-irenmu ɗin da muke yin wannan magana yanzu, da irin su ɗan Bello suke tasowa a yanzu, daga irin malaman da suke ganin shauƙin abin da muke yi da irin su ɗan Bello suke yi a yanzu. To, mu zo mu faɗaɗa abin. Mu zo mu nuna wa duk wani mai mulki a ƙasar nan, tun daga saman ƙwalƙwal zuwa ƙarƙashin ƙasa, cewa kowaye shi, ko ɗan waye shi, ba shi halicce mu ba, kuma ƙasar nan ba tasa bace, tamu ce ta mu duka, daidai wa daida. Don saboda babban abin da muke shiga da shi a cikin matsalar da muke da ita a yanzu shine mafiya yawan, in ma ba dukkan dunwar suke kan karagar mulki ba, suna ɗauka cewa dukkanin wanda baya cikin su ba shi da kowane irin haƙƙi a ƙasar, bai ma isa komai ba, ko magana ma bai isa a yi da shi ba, bal na ba da shawara ce ga abin da yake so, bal na a yi masa. Saboda haka magana ce na cewa yanzu mu nemi ina mu, ina mu, ina mu, ina mu zo mu haɗu, ina mu, ina mu zo mu haɗu, ina mu, ina mu zo mu haɗu, kamar yadda Allah yake kira "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu". Mu zo mu yi riko ga igiyar Allah ba tare da rarraba ba. Duk wani munafiki a cikin mu, da duk wani kafiri ko shaƙiyi ko ɗan iska ko mara mutunci, ko wani irin maƙiyi na Allah da maƙiyi na bayin Allah, mu ga ya za mu gane shi, mu san matakin za mu ɗauka a kansa, don mu tabbatar da duniya da su waɗannan maƙiyan namu, wakilan miyagun duniya, cewa ƙasar nan tamu ce ba tasu ba ce su isu. Saboda haka mu zo mu tabbatar mun yi duk abin da ya kamata mu yi, mu koma ga irin tsarin da Allah ya halicce mu a kai, cewa ga shi ya halicce mutane, kuma ce mu mutane da aljanu bai halicce mu sai don mu bauta masa. Kuma ya aiko annabi da sifa irin tamu, ya koya mana yadda za a bauta masa. Ya aiko shi da littafi mai tsarki, Alƙur'ani mai girma. Ya karantar da mu duk irin abu da ke duk da Allah bayan Alƙur'ani yana nan. Kuma Allah ya alƙawarin cewa shi ya saukar da Alƙur'ani, kuma ya alƙawarin tsare shi. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka ba wani wanda isa, kowane irin shaƙiyanci yake yi, ko me zai yi da Ƙur'ani, Alƙur'ani ba abin da shi a cikinsa. Tunda Allah ne alƙawari, shi ya aiko annabi da Alƙur'ani, kuma shi ya alƙawarin Alƙur'anin nan shi ya aiko da shi, shi sauko da shi, kuma ba shi zai tsare shi. Saboda haka ya tabbata tsare. Duk wani abu da addini da aka yi a baya wanda yake shi musulunci ya zo ya shafe shi, to duk irin littattafan da aka zo da su a baya, duk wannan sun gurɓata tun kafin a shafe su. Ya kasance akan wancan abubuwa ake ta dandazo, amma inna rabbaka labil mirsad. Saboda haka magana ce na cewa yanzu ba ma wai an cefanar da wannan, an cefanar da wannan, an cefanar da wannan. Ƙasar ma gaba ɗaya, na gaya maka, da mu da duk albarkatun ƙasar a cefane ake. A yanzu magana da ake yi, nan da shekara 70 ba za ka biya bashin da aka ciyo ba da sunan kawai muna da mai a Najeriya. Yayin da ba mu da mai a Najeriya, duk wani shekara 60 zuwa 70 bai taɓa sanin yadda ubansa zai biya masa kuɗin likita ba, ko kuɗin makaranta ba, ko kuɗin abinci a makaranta ba. Da rayuwar ta tsaro da lafiyar da duk abin da ka sani na ilimi da duk abin da ka sani na tarbiyya, duk an yi masa a gwamnatance ba tare da ana haƙo mutum a wani lokaci. Kawai an dogara ne da sana'o'in da muke da shi na noma da kiwo da shauran sana'o'in hannu.
Wanda masu yi suke biyan haraji ga gwamnati, ita kuma take mana irin waɗannan ayyuka da su.
An ce dambu ne yawa, shi yasa man ya
Yau dambun da yawa, kuma ɓarayin ne ba su yawa ba, ɓarayin kaɗan suka yi. Da na ba da dambun ma bai yawan ba, ai kaga ba ɓarayi kuma. To yanzu da dambun yawa, kuma ga mai nan fiye da teku. Duk a kowace rana a gangan ɗin da suke faɗa suna ce ana haƙo ganga miliyan 2.5. Kuma duk wani ce maka ana haƙo ƙasa da ganga 10, miliyan 10, ƙarya yake yi. Ba wani mai shugabanci tun da aka fara shugabancin Najeriya aka fara komai zai zo ya tabbatar maka cewa shi ya san taƙiƙanin adadin gurɓataccen man da ake fitar da shi daga Najeriya. Balantana albarkatun ƙasa wanda ake ganin su kamar 'yan kwanan nan. Sauran abubuwa wanda yake na ƙarƙashin ƙasa ban da ma. Saboda haka magana ce na cewa yaya duk duniya suke dandazo a kanmu akan wannan buƙatu nasu, suna ta tunanin ya za su samu gurɓatattu a cikinmu, su yi amfani da su, su yi kwangila da su, a zo a dasa su a kanmu, a zo a ta kwashe mana arzikin ƙasar nan, ana ɗura mana bashi, an sayar da mai, an sayar da kadarar gwamnati, an ciyo bashi, amma muna cikin masifar talauci da yunwa da cutuka da cututtuka, ba ilimi, ba kiwon lafiya, babu tsaro. To wasu irin masifa ce wannan? Ba gara ma Allah ta shi duk duniya ba gaba ɗaya kowa ya huta, tunda tilas dai sai duniya ta tashi. To kuma kafin duniya tashi, me jin daɗin mu ta shiga azaba, ta shiga azaba tun daga duniya, ba ta kuma in an je lahira ba mu san inda za su tsira ba. Muna fatan Allah ya tsira da mu tun daga duniyar ma tukuna har zuwa kiyama. Saboda haka magana ce na cewa duk wani munafiki yanzu a cikin malamai, da duk wani munafiki yanzu a cikin musulmi, da duk wani mugu, ɓarawo, fajiri, ɗan ƙungiyar asiri, da wakilin Yahudawa, da wakilin Yajuju wa Majuju, da wakilin Nasaru, ya kamata mu gane su, mu san matakan za mu ɗauka a kansu. Mu nuna musu mu da muke tare da Allah mu ne da rinjaye a kansu. Tunda abin da suke faɗa ƙarya ne. Sun ce majority carries the vote. Idan da gaskiya ne majority shine ke carrying the vote, yawa shine yake da rinjaye a irin tsarin suka zo da shi da sunan Yahudanci, na sunan dimokuraɗiyya. Wani suke cewa wai roman dimokuraɗiyya shine amfanin zunubi romo, wato dimokuraɗiyya daman zunubi ce, amfanin zunubi romo, wai roman dimokuraɗiyya. Saboda haka idan aka zo sai mu auna, misali mu a arewa da muke da jihohi 19 da Abuja, kuma gaba ɗaya ƙasar ma jihohi 36 ce. In mun ɗebe 19, nawa ta rage? Kaga majority kenan arewa. In muka zo arewa, mu nan Kano, mu miliyan 20 da wajen shida ne ko kusan 30. Duk ƙasar da ba mai yawan mu. Kuma hujja mafi sauƙin fahimta ita ce mu ne tsantsar musulmi wanda muke auren mata huɗu, mu yadda da haihuwar 'ya'ya ko sun kai 100. Mun gamsu Allah ne ya azurta mu da su, kamar yake azurta mu da duk sauran abubuwa da ya azurta mu da su. Kuma ya kasance su sun yarda cewa in suka yi ma daure suka yi auren, to wasa son su haihu fiye da huɗu. To da ya za su tadda mu a yawa? In ma mun zo logically, kafin mu zo akan abu na haƙiƙa gashi a bayyane.
Physically.
Saboda haka magana ce na cewa mu ɗin nan a yanzu, farawa da kanmu, mu a Kano 99.99 sau tara dukkanin musulmi ne. Kuma ko kwanan Juma'a wacce da ta wuce na faɗa a gidan Malam Aminu Kano a Mubayi a gaban Deputy Gwamna da Sanata Rufa'i Hanga. Mu a Kano 99.99 sau tara dukkanin musulmi ne. Kuma wacce hujja muke da ita za a ce ba za a yi mana shari'a ta musulunci ba, za a yi mulki a musulunci ba? Kuma an ce kowa yi addini da ya ga dama. Ko mun zaɓi addini shi ne abin da muka ga dama, shi ne abin da Allah ya kallafa mana muka imani. Saboda haka babu wani dalilin da ba za a yi mana shari'a musulunci ba a Kano. Komai shaidancin mutum, komai izgilancin mutum, komai shaye-shayen mutum, duk saɓon mutum da Allah, To in Allah yana jiransa, mu ba za mu jira shi ba. Nan za mu zo mu haɗe gangami, mu zo mu ce duk abin da ke mana wanda ba ma so ba mu yadda ba, sai an daina, sai an sake, sai an canja, sai an mana abin da muke so. Saboda haka nake so in jawo hankalin mutane. Tun da yanzu Allah ya sa ga mutane sun fara bayyana, tun daga 'yan jarida zuwa malamai sun fahimci irin waɗannan maganganu da muke yi. To nake so a samu ƙarin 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 'yan jarida masu binciken ƙwaƙwaf da ake kira investigative journalism, da kuma malaman ahlus sunna irin wanda suka fara yaban irin abin da suka ga ana yi a yanzu, suke ambatan sunaye da sunan ina ma a guri kaza akwai irinsa kaza, a wani guri kaza akwai irinsa kaza. Kamar yadda wani muna fitowa daga Mumbai House yake mun yake daga murya yana cewa duk duniyar nan babu irin Abdulkarim Ɗayyabu a gaban ɗana gashi. Na ce ai duniya tana da faɗi, kuma kai ne baka sani ba, wataƙila akwai fiye da ni ba baka sani ba. Itsa zai musu muka shiga masallaci. Magarba ta yi. Ya kasance za mu zo mu tabbatar cewa tun da an taɓa shari'ar musulunci, aka zo aka yi izgilanci, aka yi ƙoƙari aka nukurkusa ta. To yanzu za mu zo mu tabbatar tilas sai an farfaɗo da ita. Mu tabbatar an muna abin da za mu yi mu kuɓuta tun daga duniya har zuwa lahira gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala, tun da ya kallafa mana in mun ga ana yin ba daidai ba, mu hana da ƙarfi in muna da shi da mulki. In ba mu da ƙarfi irin na mulki, sai mu hana da baki, kamar idan muke ta gwagwarmaya yanzu tare da mu da irin malaman da suka yi imani irin wannan nake faɗa maka a halin yanzu, da irin 'yan jaridar da suka fara irin yanzu. Saboda haka idan muka zo muka tabbatar cewa mutanen ba za su gyaru ba, sai mu ɗauki matakin canja su. Saboda haka nake kira a nan cewa duk wani musulmi na ƙwarai, duk wani isan shi musulmi ba munafiki ba a jihar Kano, to in an zo neman takarar kowane matsayi a ce sai an yi shari'ar musulunci, sai an mana mulki a musulunce. Ba ruwanmu da Yahudu ko Nasara, ba ruwanmu da constitution kowane iri, tunda su kansu yanzu a Najeriya can ma constitution din a daddakile, a da malmala ake tafiya da shi. Saboda yanzu misali ana ta magana cewa 80% na naɗaɗɗen da ake yi duk mutanen wani ɓangare ne guda ɗaya ko biyu, banda arewa. Duk abin da ake yi wani ɓangare ne, kamar yadda kake zan cewa gashi wasu abubuwa sai a wani ɓangare ake yi.